To fa, a yanzu haka al'amura suna ƙara canjawa a cikin gidan Al'amin, wato Mai Nasara, inda babu shakka mutane da dama sukan kalli gidan Labarina wanda yake matuƙar ba su nishaɗi da kuma ban dariya da kuma sha'awa. To a yanzu haka dai gidan Al'amin Mai Nasara ya cika da cakwakiya da kuma ruɗani, inda Dr. Asiya da kuma Maryam abubuwa suna ƙara daddamewa, inda Maryam take ƙara shan baƙin ciki a cikin gidan Al'amin Mai Nasara, inda babu shakka Dr. Asiya kam tana cikin farin ciki da kuma nishaɗi na kasancewarta amaryar Mai Nasara, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhin za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muka taho muku da shi na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda a yau ma za mu kawo muku sharshin da ke cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu Maryam tana ci gaba da shaƙar baƙin ciki a cikin gidan Al'amin Mai Nasara sakamakon farin cikin da ta shiga a baya, inda a yanzu haka Maryam za ta gane me ake nufi da kishi, kuma a yanzu haka Maryam za ta gane cewa lallai kishi dai lallai abokiyar zama takan zo da ɓacin rana, inda a yanzu haka dai Dr. Asiya ta zo mata da ɓacin rana, inda zuwan Dr. Asiya ya wanzar da baƙin ciki a cikin zuciyar Maryam, inda babu shakka tun lokacin da aka kawo Dr. Asiya ta zama amaryar Al'amin Mai Nasara, babu shakka Maryam dai ta kasance kullum a cikin baƙin ciki, ba ta da wani farin ciki face sai dai ta shaƙi baƙin ciki a wajen Al'amin da kuma Dr. Asiya. To masu sauraro, me za ku iya cewa game da wannan ƙalubalen da Maryam ta samu kanta a ciki? Shin ita ce ta jazawa kanta ko kuma dai dama dai ƙaddararta a haka take? To masu sauraro, sai mu so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku, me kuke gani game da wannan abu. Inda a yanzu haka dai Maryam ta yi matuƙar yin nadamar haɗa wannan aure, inda a ranta ta yi alwashin cewa ba za ta ƙara haɗa wani auren ba kwatankwacin irin wannan, sabida ta haɗa wannan ba ta ji daɗinsa ba, nan gaba ba za ta iya ƙara haɗa wani ba. Ta fanni guda da gefe, Dr. Asiya ita kam dai tana cikin nishaɗi kuma tana walwalarta, tana kasancewa da ita da Al'amin a kusa da ita, inda Al'amin shi kansa yakan ji daɗin zama da Dr. Asiya, amma kuma har yanzu bai ƙara cewa komai ba game da tsohuwar matar tashi, wato Maryam, inda babu shakka Maryam dai ta yi mamakin canjawar Al'amin lokaci guda da ya canja, ya ɗauke mata wuta da kuma daina sauraron ta da wasu abubuwan da ya dakatar yi mata da su. To masu sauraro, kuna ci gaba da kallon wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar.